Taron gangamin yaƙin neman zaɓe da kuma raba tutocin takarar gwamnoni da 'yan takarar majalisa a shiyar arewa maso yammacin Najeriya a jihar Kaduna dai ya samu halartar manya-manyan 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP, da a wurin taron ne kuma aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya jawo hankalin talakawan Najeriya game da wannan zaɓe da ke tafi.
Muna addu'a musamman jihohin arewa maso yamma ɗin nan. Sai mun yi hattara, talakawa, ga dama ta zo, a tsaya a kawo canji, aikin al'umma kenan. Dimokuraɗiyya daɗinta shekara 4 ne, idan ka zo ka saci kuɗinka, in ka zo ka yi duk abin da za ka yi, in aka yi maka haƙuri shekara 4 sai hukunci ya koma gurin talakawa. Yau an wayi gari, in Allah ya yarda, talakawan Najeriya za su yi hukunci. Allah ya taimake mu, addu'ar da muke yi ya sa wannan gwamnati sun sa hannu a kan BVAS. Wannan biba ita ce daga akwatu. Abin da aka karanta aka tabbatar da shi zai tashi ya shiga duniya, ya shiga wajen INEC. An daina sata akwatu, an daina yin harambe, muna sa rai in Allah ya yarda.
Farfesa Rufa'i Ahmed Alkali shine shugaban jam'iyyar ta NNPP mai alamar kayan marmari a Najeriya. Kuma ya ce al'umma dai su ne alkalai akan abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa.
Wannan lokaci muhimmi ne don saboda 'yan Najeriya sun gaji. Duk wanda ce bai gaji da yunwan Najeriya ba, shi ma abun tsoro ne, abun tausayi ne. Babu yunwa a Najeriya, babu rashin aiki a Najeriya, babu talauci a Najeriya, babu almundana a Najeriya. To shi ne muka ce yau Allah ya kawo mu, mun kawo jagoran mu, jagoran tafiya. Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kowa ya san shi, shi ne mai son talakawa.
Shi kuwa jigon jam'iyyar ta NNPP a Najeriya, Injiniya Buba Galadima, gargaɗin al'ummar yankin arewa maso yammacin Najeriya da ya ce ya zama wajibi su shiga taitayin su baki ɗaya.
Mutanen nahiyar arewa maso yamma, ina ƙalubalantan ku. Kun yi rajistan ƙuri'a miliyan 22. Yau yaƙi ya kama arewa, yaƙi ya kama North West na Najeriya. Muna son mu ga masu kishi a cikinku. Mu nan da kuke gani da muka zo daga waɗansu nahiyoyi, mun zo mu taya ku ne wannan yaƙi. Duk wani mutum, komai rawaninsa, komin karatunsa, komin arzikinsa, ya fito ya ce da ku ku zaɓi wani mutum ba ɗan nahiyar nan ba, ku ce ba mai ƙaunan ku ba ne talakawa.
Kimanin wata ɗaya da 'yan kwanaki a fita fagen fafata zaɓen 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya dai, manyan jam'iyyun Najeriya guda uku ne kawai suka zo gangamin yaƙin neman zaɓe irin wannan a jihar Kaduna. Duk kuwa da yake jam'iyyun da suka tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya sun baiwa guda 10 baya.